Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, wannan shine majalisin mu na shida a cikin majalis ɗin da muke yi na tarjama da kuma ta'aliki a cikin littafin Maqsuratu ibn Durayd ta lugha. Mun gama da baiti na 30 na 43, za mu shiga baiti na 44. Yake cewa thumma ibn hindin basharat niranuhu yawma uwaratin tamiman bis-salah ma'tanna li ya'sun yunaji himmati illa tahaddahu raja'un faktama. Yace thumma ibn hindin, sannan Amru ibn Hind ibn Ma'is Sama, Amru ibn Hind ibn Ma'is Sama, wanda yake sarki ne wanda ya mallaki ƙabilar Banu Bakar da Banu Wa'il, kuma dama ya kasance shi ɗin baffan Annu'man ibn Munzir ne, sanannen sarki da aka sani. To wani rikici ya shiga tsakaninsu da Tamimawa, ko kuma ɗan uwansa Mustatir, Tamimawa suka kashe shi, da wani daga cikin ƙabilar Banu Tamim ya kashe ɗan uwansa. Da ya kashe ɗan uwansa sai ya gudu Makka, sai ya je ya haɗa kai da ƙabilar Banu Naufal ibn Abdi Manaf. Gashi ya shiga Makka garin harami, kun ga man dakhalahu kana amina, tuntuni dama wannan ka'idar take. Sannan kuma ya je ya haɗa kai da ƙabila wacce take babba, na haka ba zai kamu ba. To sai labari ya je wa Amr ibn Hind ibn Ma'is Sama, sai ransa ya ɓaci, sai rantsuwa cewa ya rantse sai ya kashe mutum 100 a cikin Tamimawa. Haka ya dinga sawa ana kamo Tamimawa ɗaya bayan ɗaya, sai da ya kashe mutum 99, ya rage saura a mutum ɗaya. To ana nan ana jiran mutum ɗayan nan, to sai ga wani mutum, shi ɗan ƙabilar Barajima ne. Barajim kuma batsanun ne min bani Tamim. Tamim suna da faɗi da yawa. To shi yana cikin tafiya, yunwa ta ishe shi, sai ya jiyo ƙanshi. Ashe mutanen nan aka yi wa an haka wannan ukhdud ɗin, ana sa su a ciki ana babbaka su. To ya hango wuta kuma ya jiyo ƙanshin kaman suya haka. Kawai sai ransa ya biya, sai ya dinga bin wannan hayakin har sai da ya zo wannan wurin. Yana zuwa sai aka yi wuf aka kame shi. Ana kama shi sai aka ce, kai bawan Allah, ya aka yi, daga ina kake? Ya ce shi ɗan ƙabilar Barajim ne. Ɗan ƙabilar Barajim ne. Ce to ai wafidul qawm, shi ma ku kama shi ku kashe shi. To aka kama shi, shi ma aka kashe shi, aka yanka shi. Saboda wannan maganar da ya faɗa, yake cewa inna shaqiyya wafidul barajim, inna shaqiyya wafidul barajim. Shi ma tun daga lokacin arsalaha mathalan ya zama karin magana. Kuma har izuwa yanzu ana, har izuwa wannan lokacin ana tsokana su 'yan barami da cewa su mayin abinci ne. Gashi dai a sanadiyar abinci ya kawo kansa kuma har ya kashe kansa. Akwai wasu baituka da ake yi da yawa na zambo da tsokana ga su 'yan ƙabilar Barajim ɗin saboda tsabagen mayatarsu da abinci. To shi Ibn Hind ɗin shine Amr ibn Hind ibn Ma'is Sama. Shi kuma kun san wanda ya kashe shi aiko? Shine Amr ibn Kalsum at-Taghlibi. Saboda shi kuma uwarsa tana jin ƙasaita, shine ya tara fadawansa ya ce, wace mace ce kuka san ta isa a garin nan ko a duniyar nan? Ina so ku gaya min ita, ni kuma zan sa ta zo ta yi wa uwata bauta. Sai aka ce, a'a, to ai ba macen da ta isa kuwa kamar mahaifiyar Amr ibn Kalthum, domin yar Muhalhil ce ibn Rabi'a, wanda aka yi yaƙin basasa, harbul basus da shi. Kuma kakanta waye? Imrul Qais ibn waye. Aka kewaye take da nasaba ta nuna wa sarki. Sai ce aje a zo da ita da shi ɗin. Da aka zo da ita, shi Amr ibn Kalsum bai san me ake nufi ba. Kawai aka shigar da uwarsa wurin uwar sarki, shi kuma aka zaunar da shi a fada. Dama kuma akwai jiƙaƙƙiya tsakaninsu saboda rikicin Banu Bakar da Banu Wa'il.
Wanda shi ɗin Ibn Ma'is Sama ai shine ya hukunta aka ebi zaratan matasa mutum 70 daga ƙabilar Banu Taghlib aka ba wa Banu Bakar lokacin da Harith ibn Hill zai zo ya waƙa sa'adanat nabi bainaha asma'u rubba thawin yumallu minhu thawa'u. To dama akwai wannan jiƙaƙƙiyar. To ita kuma uwar sarki tana sama, sai ta yadda kofi haka, sai ta ce da mahaifiyar Amr ibn Kalsum, ɗauko min kofin nan ki miƙo min. Ta kalle ta sai ta ce litaqum sahibatul hajati ila hajatiha, mai buƙata ta tashi ta biya ta yi abin ta mana. Sai ta yi banza da ita can, sai ta ƙara cewa miƙo min kofin nan na ce, sai ta ce litaqum sahibatul hajati ila hajatiha. To a karo na uku tana faɗa, ta ce mata ke na ce ki miƙo min wannan, kawai sai uwar Amru ta sa hannu aka ta ce wa zilla, wayyo ƙasƙanci na, a kawo ni inda za a ƙasƙantar da ni. Sai kawai Amru ya ji, yana ji sai ya gane me ake, kawai sai ya tashi ya sa kansakali, ba dawa bai shiga da takobi ba, kawai sai ya ga kansakalin da yake rataye a fadar shi Amru bin Hind ɗin, ya fincike shi kawai ya zare ya sauke masa kai, kuma ya saɓi waƙarsa: ala hubbi bi sahniki fasbahina wala tubqi khumur al-andarina musha'sha'atan ka'anna al-khussa fiha idha ma al-ma'u khalataha sakhina tajuru bi dhillubanati an hawahu idha ma dhaqaha hatta yalina sabantil kasa anna umma amrin, sai an bugu tukuna fa, wa kana al-kasu majraha al-yamina وما شر الثلاثة أم عمرو بصاحبك الذي لا تسبحين وكأسا قد شربت ببعل بك وأخرى في دمشق وقاسرين كفي قبل التفرق يا ذعينا نخبرك اليقين وتخبرينا كفي نسألك هل أحدثت صرما لوشك البين أم خنت الأمينة هل إن فار أبا هند فلا تعجل علينا وأنظرنا نخبرك اليقين بأننا نورد الرايات بيضا ونصدرهن حمرا قد روينا. أي أتكي ذاك جينا فدا mene asainal malkafina annadina, ya cika baki lada duniya wa man abha alaiha wa nabtishu hina nabtishu qadirina. Yana ziga kabilar tasa, ya ce su fa mutane ne wanda za mu zo muku bishubbanin ya raunal qatl majdan wa shibin bil hurubi mujarribina. Yace matasa ne mu wanda su suna ganin ƙarshen daraja shine a kashe ka a wurin yaƙi. Yace ga dattawa kuma waɗanda sun gajiya sun ga yau a yaƙi. Yace mu fa matan mu fa in za a tafi fa su suke riƙe linzami, suna cewa waya ƙulna lastum bu'ulatana, suna cewa da mazajen su kakka kuskura ka ƙara kusanta ta in ba a fita yaƙin nan da kai ba. Yace mu ne zaka ga yara ƙanana a filin yaƙi suna bal, a nan ne ma aka ce ashe ta maula ta daɗe, yudahdunar ru'usa kama tudahdi hazawiratun bi abtahi halkurina. Yanda za ga yara 'yan matasa suna gara ta maula a cikin garin Makka, wannan ya buga ya ba wannan, wannan ya buga wannan, haka zaka ga su ma suna yi da kawunan jarumai. Yake cewa menene mutane suna dawowa da ganima, ya ce wace waji ina bil muluki musaffadina, mu ko mu muke fita yaƙi mu zo da sarakuna a cikin mari, wa nashrabu in waradna al-ma'a safwan wa yashrabu ghayruna kadiran wa tina. To shi din gashi fa kun ga yadda yayi wa Tamimawa, shi Ibnu Hindin ya ce su mabnu Hindin, sannan Amr ibn Hind ibn Ma'is Sama'i basharat niranuhu yawma uwaratin. Yawma uwaratin din shine ranar da aka dinga kuna Tamimawa, shine ranar ƙona Tamimawa. Tamiman basharat niranuhu tamiman, wutar da ya kunna ta je ta wato ainihin ta fuskanci Tamimawa bisila da ƙuna yawma uwaratin, a wata rana da ake kira yawma uwaratin. Sai ce ma'tan li ya'sun yunaji himmati illa tahaddahu raja'un faktama. Yace ma'tan nabi ya'sun, wato ebe haso bai taba bijiro min ba, yunaji himmati da zai gana da ƙoƙarina da himmata. Da zarar ebe ƙauna ya zo min ba zai zo ba illa tahaddahu, face sai himmata tahaddahu raja'un, face ƙauna ta zo ta ƙalubalanci wannan ɗebe haso ɗin. Fakta ma sai kaga ebe tsammanin.
Ya kauce ga baki ɗaya. Sai ce aliyatun ko aliyatan bil ya'malati yartami bihan naja'u baina ajwazil fala. Yace aliyatan, yace ina rantsuwa, rantsuwa, alu aliyatan, shine yake cewa wala ya'tali ulul fadl minkum, an kama fassara ta a matsayin rantsuwa kenan ko. Wa yawman ala dhahril kathibi ta'azzarat alayya wa alat halfatan lam tahallali, in ji Imrul Qais ko yake cewa qalilul alaya hafizun bi yaminihi idza sadarat minhu al aliyatu barrati. To yake cewa aliyatan, ina yin rantsuwa, rantsuwa bil ya'malati. To ya'malat jam'in ya'mala ne, shine raƙuma ƙaƙƙarfa, taguwa ƙaƙƙarfa. To amma dai nan sai dai mu ce da ubangijin raƙuma. Wani raƙuma ne? Yartami bi hanna ja'u, wanda gaggawa take jefa su baina ajwazil fala, a tsakankanin ƙirji ko tsakiyar jeji. Wai kai ka ce sauri ne yake ɗaukar raƙuma yake cilla su cikin tsakiyar jeji. Al-ya'mulat ko al-ya'malat kenan. Annaja'u kuma shine gaggawa, kamar yadda ke cikin hadisin Bukhari na Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda manzo Allah yake cewa mathali wa mathalu ma ba'atha li Allah, kwatankwaci na da abin da Allah ya aiko ni da shi, ka mathali rajulin ata qauman faqala ra'aytu bi aynayya, yake cewa na hango runduna da idanuwan nan nawa, wa inni ana an-nadhirul uryan fannaja'a an-naja'a, ku yi gaggawar guduwa, ku yi gaggawar guduwa. Sai wasu mutane suka yi masa biyayya suka tsira, wasu kuma suka ƙaryata shi, sai gashi an zo musu da asusuba kuma an halakar da su. To anan annaja kenan, yartami bi hannaja baina ajwaz. Ajwaz jam'i ne na jawz, jawz kuma shine ƙirjin abu, kamar yadda Imrul Qais yake cewa fa qultu lahu lamma tamatta bi jawzihi wa ardafa a'jazan wa na'a bi kalkali ala ayyuha al-laylu at-tawil alanjali bi subhin wa mal isbahu minka bi amthali. A wata ruwaya kenan bi jawzihi, a wata ruwaya kuma bi sulbihi. To wai ina rantsuwa da ubangijin raƙuma, raƙuman da gaggawa take jefa su tsakanin tsakiyar ko a tsakiyar jeji. Alfala kuma shine jeji ko sahara. Wani raƙuma ne wa'annan? Khusin ka ashbahil hanaya dummarin yar'ufna bil amshaj min jazbil bura yarsubna fi bahri duja wa fi duha wa bid duha yafuna fil ali idha al alu tafa. Yace khusin raƙuma ne masu zurfin ido, saboda tsabagen tafiya idan su yayi kwala-kwala ya koma rami. Ka ashbahil hanaya, in ka gansu saboda rama kamar jukkuna ne na baka. An san baka ko wacce ake harbi da ita, kaga a ɗamfara take, to haka suke. Ashbah jam'u shabah shine jiki. Dummarin ramammu, yar'ufna suna yin haɓo, bil amshaji da cakuɗaɗɗiyar majina da jini, min jazbil bura saboda jan zabba da ake musu. An san zobe wanda yake ake sa musu a hanci, to wannan raƙuman saboda ba mazauna ba ne. Albura jam'u albura, bura ɗin kuma shine zobe. Shi ma wannan ana cewa albara, albira, albura. In an ce albara su ne halitta kenan, an gane ko? Ko kuma albara baya, kamar yadda abin nan ƙasa kai. Shine zaka ji shi Ibn Malik ɗin a cikin Muthallat yake cewa alkhalqu wat turbul bura amma albira, alkhalqu wat turbul bura albura amma albira fa innaha hay'atu baryin wal bura buratun ihdahunna halqatun tura bil aini fi anfil ba'ir al abi. Yace alkhalqu wat turbu albara, halitta da ƙasa ana ce musu albara, daga nan ake cewa albaraya. Amma albira, amma albira bil kasri fa innaha hay'atu barin, kamar yadda ake feke abu kenan, yanayin yadda ake feke abu. Wal bura, bura kuma da dhamma, buratun ihdahunna halqatun turabil aini fi anfil ba'ir al abi. To khusin ka ashbahil hanaya, kamar jukkuna ne na baka, dummarin ramammu, yar'ufna suna haɓo, bil amshaji da cakuɗaɗɗiyar majina da jini ko.
Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa min nutfatin amshajin naftalihi, min jazbil bura, saboda fincikar da ake wa zabban nan nasu na hanci. Yarsubna, raƙuman da suke ninkaya, fi bahar duja, a cikin teku na dare. In dare yadda ka san ninkaya suke yi, yanzu zaka ga sun isa inda za su je. Wa bidduha ya tufna ko ya tufuna, amma idan lokacin hantsi yayi kuma sai kaga suna ɗaukaka fil ala, a cikin kawalweniya, idhil alu tafa, idan kawalweniyar ita kuma ta ɗaukaka. Fashabbahatuhum fil ali lamma takammashu hada'iqa dawmin aw safinan muqayyara, an Imru'ul Qais ko a cikin Sama Bika Shauqun ya ce yan matan, ya ce wa fashabbahatuhum fil ali, sai na kwatanta su da na hango su a cikin kawalweniya, a lamma takammashu, lokacin da suka ko takammashu suka fito da daddare, ko lokacin da suke tafiya, hada'iqa daumin, kamar gonaki ne na goruba, aw safinar muqayyara, ko jiragen ruwa ne wanda aka yi musu faci da ƙaro saboda kada ruwa ya jiƙa su. To yaqfuna, kuma suna ɗaukaka, fil ali idhil alu tafa. Akhfafuhunna min hafa wa min waja marthumatun takhdubu biyad al hasa. Akhfafuhunna, wato kofatansu su raƙuman, min hafa, saboda rashin takalmi, wa min waja, da kuma falfeci, ita ce cutar da take fitowa a ƙafa, marthumatun, wato duk a caccake take, ta tsage tana jini. Takhdubu mubiyaddal hasa, kofatan ne yake yi wa farar tsakuwa ƙunshi saboda tsabagen jini, don kasancewa tafiya suke. To wayannan raƙuman da su yake rantsuwa. Ya hamilna kulla shahibin muhqawqifin min tuli tad'abil guduwi wassara ko wassura. Ya hamilna, suna ɗauke da kulla shahibi, ai kulla insanin shahibin, dukkan mutum wanda yake mai jirkitaccen launi saboda wahala, muhqawqifin, wanda yayi doro, min tuli tad'abil guduwi, saboda tsahon sabon tafiyar safe, wassura, da kuma tafiyar dare. Barrin, mutumin kirki, bara tulu tsawa jismanuhu, wanda tulu tsawa, yawan yunwa mai tsayi, bara ta feke jismanuhu, jikinsa. Fahuwa ka ƙidhin nab'i, ya zama kamar bakan dafara ko kuma bakan magarya. Fahuwa ka ƙidhin nab'i, ya zama yadda ka san bakan magarya. Mahniyul qara, bayansa ya tankware. Alƙara shine baya, bi fatahil qaf. Alƙira kuma bi kasariha shine garar baƙo. Alƙura kuma jam'u ƙarya, shi ma musallas ne. Az-zahru wad-dubba'u mafhumul qara, baya da kuma duma duk ana ce musu alƙara. Wa birru dayfin wa ta'amuhu qira, wal ma'u majmu'an, shi ma ƙira ɗin. Wa qad qalu al-qura fi jam'i qaryatin bila ijtinabi. To yake cewa, to mutumin shi kuma gashi nan, fa huwa ka qidhin nab'i, yadda ka san bakan magarya, mahaniyul qara, wanda yake mai tankwararren baya. Yanwillati faddalaha rabbul ula lamma daha turbataha ala albuna. Wannan mutumin da yake kan raƙumin nan ya nufi Ka'aba, wacce Ubangiji maɗaukakin sarki ya ɗaukaka ta lokacin da a daha turbataha, da ya sanya ko ya shimfiɗa ƙasar ta, alal buna, akan wato gini. To wannan mutumin ya tafi Ka'aba. To yanzu zai ci gaba da siffanta zuwansa Ka'abar da kuma yadda ya yi a Ka'abar, sannan sai mu ji me jawabin rantsuwar tasa. Saboda za mu dakata a nan baiti na 53, da fata abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fe mana. Hadha wa sallallahu sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa.